Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Kowane Gauta samfurin Ramadan. Shirin Kowane Gauta shiri ne da yake bai 'yan siyasa da 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin baka kamar da sashen na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, inda kuke jin tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai a wannan shiri na Kowane Gauta. To kamar kullum dai ni Abubakar Garba Bala ke farin cikin sake kasancewa tare da ku tare da abokin aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Abba Mikael Dindamu ne ke muku sallama a daidai wannan lokaci, fatan za a yi sauraro lafiya.
To Abba, barkanmu da wannan lokaci da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To tafi tafi.
Kwanci tashi aka ce babu wahala.
Aka ce goma ta tsakiyar ma ta zo ƙarshe.
Ƙwarai da gaske, wanda daga an ɗauka gobe.
Ƙwarai da gaske.
Za mu iya cewa sai kuma a ce goma na ɗokin sallah kenan.
To ita za a shiga. Fatanmu dai Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. Amma bisa yanayin tattalin arzikin aljihunan mutane da kuma yanayin ƙasar da kake ciki, wai har yanzu ana cikin rukunin nan da zaka ga an yi goma ta marmari, goma ta wahala, kuma goman ƙarshe a yi ɗokin sallah?
To ɗokin sallah dai ba mu san yadda yake kasancewa ba. Ko da yake ka san farkon azumin ma wasu sun ce ba su farga ba sai jin su suka yi wuf a cikin azumi.
Wannan haka yake.
Saboda yanayi da aka tsinci kai a ciki.
To wannan haka yake, fatan Allah zai warware ma kowa kuma a sami madafan dafawa.
To fatanmu kenan dai Allah ya ba mu ikon dacewa.
Na'am, to Abubakar, tafi tafi za mu iya cewa kwanaki 49 bisa lissafi ya rage wa waɗanda suke kan mulki su yi adabo da ofisoshinsu, waɗanda kuma suka samu suka zarce su ci gaba da murza gashin baki a ofisoshinsu.
Kwanakin da suke buga ƙirjin wasu.
Ƙwarai da gaske.
Suke zaburar da ƙirjin wasu kuma.
Eh, ka san an ce shi mulki daɗi gare sa, duk wanda ya dafa madafun iko ba kowa yake so ya bar sa ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ba sa son ma su ji kana wannan lissafin, musamman wanda za su bar kan madafun iko.
To ai kuma abu ne wanda za a ce babu makawa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda tunda har kundin tsarin mulkin ƙasa ya samar da wannan tsatstsaran tsari, kaga idan lokaci ya zo ya zama wajibi ko an ƙi ko an so.
Haka. Dole a sauka a ba wa madafun iko lokaci, masu ikon su zo su hau su ma a ga nasu irin zubin. Kuma kamar yadda ka sani, dama lokacin da ka fara abu akan san tun ran da ka hau ka fara tunanin barinsa. Shine in barinsa ya zo ba za ka ji zafin barin ba.
Wannan haka yake. Na'am. To ko da yake a gefe guda ka san tuni aka jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi yana faɗin cewa fa ya ƙosa ya koma gidan gonarsa da ke Daura.
Haka. To wataƙila shi yana ɗaya daga cikin waɗanda tun da suka hau suka fara tunanin barin mulkin. Ba su sa shi a gaba ba, ba su mai da shi kayan gabas ba kamar yadda wasu kan ce. Ƙwarai da gaske.
To kuma ta wani ɓangaren za a iya tunanin ko kuma ga ƙila wato shi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne wataƙila ya kawo ya fito fili kawai tunda ka san an ce ai ba a yin guda ɗaya.
Haka. Haka, ƙwarai da gaske.
Za mu to mu shiga fagen siyasar inda kamar yadda masu sauraro su masu kuma bibiyan al'amuran siyasa suka sani, tun fa bayan zaɓe ana nan kamar yadda kuma ake bibiya cikin shirye-shiryenmu, ana nan ana ta fafatawa musamman a fagen siyasar.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Inda za mu iya cewa Litinin ɗin nan mun tashi da labarin da shugaban kwamitin ba da shawarwari na fadar shugaban ƙasa a kan yaƙi da cin hanci da rashawa, Farfesa Itse Sagay, ya ce zaɓen shekarar 2023 shine zaɓe mafi sahihanci da aka taɓa yi a tarihin Najeriya.
Haka. Sage. To farfesan dai ya ƙara wannan batu nasa da cewa na'urar nan ta BVAS, ƙwarai da gaske, wacce aka yi amfani da ita wajen tura sakamakon zaɓe da tantance masu zaɓe ta taka rawa ƙwarai da gaske kamar yadda ya faɗa a wajen tabbatar da sahihancin zaɓen da aka gudanar kama daga na shugaban ƙasa zuwa na gwamnoni da 'yan majalisunsu baki ɗaya.
BVAS, na'am. Na'am, babban misali abin da ya dogara da shi shine ta yarda wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, ƙasar ɗan jihar Lagos ne, kuma ya yi takara ne a cikin inuwar jam'iyyar APC, amma kuma hakan bai hana shi dafa ƙasa a jiharsa ba, wanda ake ganin yana tasiri da al'umma magoya baya ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To dama wannan zaɓe da yadda sakamakon ya fito daga jihohi daban-daban ya bai mutane mamaki ƙwarai da gaske, kuma ya sa kwanciyar hankali da nutsuwa kan sakamakon zaɓen, musamman jiha irin ta Legas. Za a ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC nan ya fito, amma ɗan takarar da ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa ya kada shi a wannan jiha ta Legas bai samu nasara ba da mafi rinjayen da yake buƙata a jiharsa ta haihuwa, wanda hakan suke ganin tagomashi ne ga dimokuraɗiyya.
Na'am.
wanda yake nuna cewa abin da al'umma suka zaɓa shi aka bayar.
Shine. Na'am, to dama kamar yadda ka faɗa, a dimokuraɗiyyance masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma masana kimiyyar siyasar suna ta alaƙanta shi wannan zaɓe da aka yi da matsayin cewa an samu ci gaba wa musamman a harkar dimokuraɗiyya a Najeriya, saɓanin tatata da ake ganin kamar tana yi a baya bisa la'akari da yadda yanayin yadda zaɓukan suke gudana.
Haka. To.
Na'am, to kuma za mu iya cewa Bakar Farfesa fa bai gushe ba, ya yi kira ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa idan ya karɓi shahadar rantsuwar fara aiki, lallai ya mai da hankali wajen magance tsaro da kuma kawar da tunanin masu tunanin cewa lallai ya kamata a cire tallafin mai a ƙasar nan.
To. To.
Ya bayyana cewa idan har hakan za ta kasance, ya kamata a ce an fara samar da tataccen mai a cikin ƙasa Najeriya kafin nan ko da za a cire tallafin man.
Haka. To Farfesa, za mu iya cewa ya ci gaba da ba da shawara kenan a gwamnati da za ta kama ma kenan.
Ƙwarai da gaske.
Duk da mai ba da shawara ne a fadar gwamnatin da take ci yanzu.
Fadar akan yaƙi da cin hanci da rashawa.
Yaƙi da cin hanci da rashawa. To ya fara ba ta shawara kan matakan da yake ganin za a bi kenan wataƙila a shawo kan wannan batun yaƙi da cin hanci da rashawa kuma da batun tattalin arzikin da ake ta tangal-tangal.
Na to.
Ka san batun tallafin man fetur abu ne da ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a tuna manta da ita ba.
Ƙwarai da gaske.
A batun cire tallafin man fetur, tana ɗaya daga cikin gwamnatin da ta cire tallafin man fetur ba kaso ɗaya ba, biyu ba, kuma 'yan ƙasa suka yi amanna suka ci gaba da biyayya ga tsarin tafiyar gwamnatin.
Tallafin mai. Ɗaya ba ba biyu ba. Ka san wannan batu za mu iya cewa gwamnatin APC ta sha suka musamman akan abin da ya shafi mai, la'akari da idan aka yi waiwayen baya ta yarda za ka iske cewa irin batutuwa za mu ce da suka bijiro musamman a lokacin yaƙin neman zaɓen ita jam'iyyar APC a shekarar 2014 zuwa shekarar 2015 kafin gudanar da zaɓe.
Haka. Haka.
Idan za ka iya tunawa kai, akwai alƙawura waɗanda ita jam'iyyar ta ɗauka wa 'yan ƙasa kan cewa abubuwa za su yi sauƙi, wanda kuma aka zo aka ga saɓanin hakan.
Haka. To batun man fetur da yana ɗaya daga cikin alƙawarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya na samun sassauci, musamman batun kafa matatun man fetur a Najeriya waɗanda za su tace man da shi Farfesa yanzu yake ba da shawara ga ita sabuwar gwamnati mai zuwa wanda ta kafa shi.
Tumai. Sabuwar gwamnati.
Yana ɗaya daga cikin alƙawarin da gwamnati mai ci ta yi. Duk da har yanzu dai ana ganin cewa abin yana ta tatata, gwamnatin tana cewa za a kafa matatun, duk da dai an ba wasu 'yan kasuwa dama su kafa matatun su, kuma ana ganin matatun nasu sun kai wani kaso na dab da fara aiki. Amma dai na alƙawarin ita gwamnatin za a ce wataƙila ko za ta miƙa shi ga gwamnati mai ci ta ci gaba da aiwatarwa ne.
Na'am, to yanzu a dunƙule dai Abubakar za mu iya cewa ci gaba ko akasin haka a gwamnatin APC, ina ganin talakawa 'yan Najeriya su za su yi alƙalanci.
Za su yi alƙalanci, za mu bar su da wannan abin da suka gani da abin da za a gani shine zai tantance me za su yi a nan gaba.
Da wannan kuma za mu shigo nan jihar Kaduna, inda ita ma fa za mu iya cewa jam'iyyar nan ta ADP, wato Action Democratic Party, ta ɓulla domin warware zare da abawa akan wani batu da take bayyana cewa yana ta kara kaina musamman a tsakanin mabiyanta, inda shugaban jam'iyyar kuma wanda yake kirarin ɗan takara ne a ita inuwar jam'iyyar na gwamna a nan jihar Kaduna, wato Honorable Yusuf Jibril Wakili Barayan Sadaukin Zazzau, ya ce fa har yau har gobe shi ne wato sahihin ɗan takara a ita inuwar wannan jam'iyya ta ADP, ba Honorable Sani Sha'aban ba, Ɗan Buram Zazzau.
Haka. To. Duk da an gama zaɓen kenan.
To wannan haka yake, ka san sun ce wannan batu ya zama dole la'akari da yadda al'umma ake ta samun cece-kuce akan wannan batu, shin wane ne ba wane ne ba tsakaninsa da shi Sani Sha'aban.
To. To ai kamar Ɗan Buram ɗin Zazzau ɗin shine ya shuhura kenan, sunansa ya shuhura akan wannan takara ta gwamna a wannan jam'iyya. To amma dai ya su kuma shugaban jam'iyyar ya fito yana cewa shine sahihin ɗan takara. Ko da yake wataƙila ka san shi Ɗan Buram Zazzau ya je jam'iyyar ne daga baya.
Na'am, to ka san Daga baya.
Bayan barinsa jam'iyyar APC da aka yi zaɓen fitar da gwani, ya kuka, ya ƙorafi.
Zaɓen fidda gwani. Ya ja tunga.
Ƙwarai da gaske, ta da ƙura. Wanda kuma daga baya sai aka ji shi a waccan jam'iyya.
Ka san an yi an yi a hau teburin sulhu da shi, wanda nan ya ja tunga ya ce sam bai san wannan zance ba.
To. To.
Kuma dama ai siyasar ta gaji haka, ra'ayi ne.
Ta gaji haka, yayin da wasu kuma har yanzu suke ta zargin cewa ko dai an tura shi waccan jam'iyyar ne ya je ya takara.
Na'am. Na'am. To shi dai wannan shugaba na jam'iyyar ADP, Honorable Yusuf Jibril Wakili, a cikin bayanansa ya ce ko shakka babu a baya an samu ƙalubale a harka na shugabanci musamman a ciki ta jam'iyyar, amma kuma abin da suke so al'umma su sani shine sahihin ɗan takara na wannan jam'iyya, wanda ko a ranar da aka kammala zaɓe da kuma aka ambata ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a nan jihar Kaduna sunansa ta bayyana da kuma ƙuri'ar da ita wannan jam'iyya ta samu, wanda ya bayyana cewa baccin ma akasi da aka samu na ɗan rabuwan tunani kan cewa shine ɗan takarar ko Sani Sha'aban ma, da shine lashe wannan zaɓa na gwamna a jihar Kaduna.
Na gwamnan jihar Kaduna. To ba mamaki ba ne, ka san ita hukumar zaɓe akwai wa'adin da ta bayar na karɓar sunayen 'yan takara.
Baka manta ba, an yi haka a kujerar sanatan Kano ta tsakiya, inda aka samu rikici a tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wanda bayan an mika sunansa a matsayin ɗan takarar sanata na wannan shiya ta tsakiyar Kano, daga bisani ya bar jam'iyyar ta NNPP, wanda hakan ya sa NNPP ta tsaida wani ɗan takararta, duk da bayan ta mika sakamako sunaye ga hukumar zaɓe ta ƙasa wanda lokacin an rufe.
Ta tsakiya. Shekarau, na'am. Ta NNPP.
Sai da aka zo ayyana sakamakon zaɓen aka ayyana Malam Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya lashe kujerar sanatan Kano ta tsakiya, amma kuma a jam'iyyar NNPP, jam'iyyar kuma da ya batta.
Na'am. Kuma NNPP.
Wanda ƙwarai da gaske, wanda su NNPP a lokacin suka ce su ko a jikinsu, ka san wai ko ba wai ba su kotu za ta raba rigima, kuma haka aka yi, kotun aka je ta bai raba rigimar, ta ba da kujerar ga Sanata Rufai Hanga.
Ka san wannan batu ya ɗan yamutsa hazo. Za su ƙwarai da gaske. Na'am, to ina ga Abubakar mu ɗauki kalaman shi shugaban wannan jam'iyya ta ADP a nan jihar Kaduna.
Ni Yusuf Jibrin Wakili sunana ne a jadawali da hukumar zaɓe ta fitar, wato matsayin ɗan takarar gwamna, ba kamar yadda Sani Sha'aban yake faɗi sunan shi ba ne, sunana ne a kai wanda yake duniya ta gani, kuma a wurin faɗin sakamakon zaɓe ma an ji irin yadda INEC ta ambaci sunana matsayin ɗan takarar gwamna, har ta faɗi wasu lambobi wanda yake ni ne na samu. Sani Sha'aban ya shigo jam'iyyar a makare, wanda yake an yi primaries wanda yake duk lokacin ya riga ya ƙure, bayan ya yi ita kuma a jadawali na hukumar zaɓe na ƙasa lokaci ya riga ya ƙure, wanda yake an yi iyayi ta yadda za ta sanya sunan shi, sunan shi bai samu ba. Manuniya ta nuna wanda yake an sama matsaloli da ya ta faruwa, wanda yake da ba da matsalolin na bani ina ganin ma da na ci zaɓe, kasancewar jama'a hankalinsu ya kasa kashi biyu, suna tunanin shi ne, wasu suna tunanin a ni ne.
Ganin kai ne shugaban wannan jam'iyya, za a iya cewa kafin lokacin zaɓe an ta ganin shi yana ta yaƙin neman zaɓe da sauransu, ba a ji kun fito kun nuna cewa ga matsalolin da ke tafiya ba sai a daidai wannan gaba da za a iya cewa an riga an kammala zaɓe.
To an ta samun matsaloli a jam'iyyance, kasancewa mun fito zone ɗaya da shi. Ni ina zone 1, shi ma yana zone 1. An samu wani shugabanci daga baya aka ba wani, so daga baya aka sake sa aka ta samun dai matsaloli wanda yake na cikin gida ne.
Yanzu menene a wanne babi Sani Sha'aban yake?
Ba wani abu da ke tsakanin face cewa shi ɗan jam'iyya ne, ya shigo cikin jam'iyya ne, kuma ni nake takara.
An ji ya fito yana cewa wannan fa jam'iyya tana gab da gangarawa, sai da ya zo ya hura mata rai sannan aka fara jin ɗuriyarta. Amma abin da za a saka masa da shi kenan.
Jam'iyya ba wani gangara wanda za ta yi. Muna da political party guda 18 a Najeriya. ADP tana ciki, a jadawali ma ita ce ta huɗu. So ba wani zancen gangarawa, muna da wakilai a ko'ina. Mun sani da ya zo ya ƙara mata farin jini kasancewar shi babba, amma lafiyan talau ba abin da ya same ta. Tun tsawon lokacin ai mu muke riƙe da kanmu.
Na, to a bayan kammala zaɓe musamman a jihar Kaduna, an hangi wasu jam'iyyu sun nuna mubaya'ar su ga zaɓen gwamna na jam'iyyar APC. Shin me matsayin ku akan sakamakon zaɓe?
Sakamakon zaɓe Allah ya ba wanda zai ba, domin dama dole mutum ɗaya Allah zai ba a cikin wanda suka yi contesting a yan takarar gwamna mutum 14, dole dai ɗaya Allah zai ba. So wanda Allah zai ba shi ya ba shi. A mu a jam'iyyance za mu ce muna mai fata alkhairi, Allah ya ba shi nasara, ya ba shi iko da zai riƙe jama'a gabaki ɗaya da sauran fati gaba.
Kun gamsu da yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta gudanar da zaɓen kenan?
Alhamdulillah mun gamsu, wanda abu ne a fili ayi, ba abu ne a ɓoye ba.
To me ya makomar wannan jam'iyya a wannan lokaci da aka kammala zaɓe?
Hukumar tana na ayan take kamar sauran jam'iyyu. A dace ma ta tsaya lokacin da suke wurin 80 da wani abu, sai yanzu da suke su 18. Kuma shugaban jam'iyyar mu na ƙasa shine shugaban jam'iyyar gamayyar jam'iyyu na ƙasa gabaki ɗaya, wato IPAC, Injiniya Yusuf Yabagi Sani. So jam'iyyar mu lafiya lau take, tana nan muna tare da jama'an mu dare da rana.
Rikicin da ya goce kafin zaɓe a yanzu haka za a ce an rufe babi kenan, komai ya saita, ko akwai sauran rina a kaba?
A ba wani zaton rikici because mun san kanmu, kuma mai ɗaki shi sai inda ruwa ke zuba mana.
Shugaban jam'iyyar ADP kenan a nan jihar Kaduna, kuma wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta ADP a nan jihar Kaduna, wanda yake bayyana cewa ba fa Sani Sha'aban shine ɗan takara ba kamar yadda mutane suke zaton cewa Sani Sha'aban shine ɗan takarar jam'iyyar ta ADP a nan jihar Kaduna.
Na'am, to ka ji a cikin bayanansa yana cewa a jam'iyyance su sun yarda da sakamakon zaɓe wanda aka fitar, wanda aka bayyana Sanata Malam Uba Sani jam'iyyar APC a matsayin wanda ya taka matakin nasara. Ka san har yanzu akwai jam'iyyun da suka ja tunga suka ƙi amincewa, duk da yake an hangi wasu sun taya wato shi wannan zaɓaɓɓen gwamna murna, wanda wasu suka ce ƙwarai da gaske sai sun bi kadin wato Haƙƙin ne na al'ummar jihar Kaduna, tunda dai har suka tsaya dare, wato suka tsaya rana da iska suka kaɗa ƙuri'unsu, don haka idan har suka janye jiki ba su tsaya kai da fata wajen ƙwato masu 'yancinsu ba, kamar sun ci amanar mabiyansu.
Ƙwarai da gaske. To jam'iyyar ADP za a iya cewa ita ba batun zuwa gaban kuliya kenan.
Ita babu Babu batun kamar yadda ka ji sun ambata, sun aminta kuma sun mashi fatan alkhairi, Allah ya sa ya ja ragamar jihar ya kai ta ga tudun mun tsira.
To Allah ya sa al'ummar jihar su ga alkhairi a dukkanin rayuwar da za a gudanar shekaru 4 da ma shekarun da za su zo nan gaba.
Na'am, to Abubakar, daga wannan za mu leƙa jihar Katsina, aka ce wai kunya gare ku ba dai tsoro ba ko? Na'am, inda Wannan haka yake, bayan kwashe tsawon lokaci da jam'iyyar PDP ta ɗauka tana fuskantar rikicin cikin gida wanda ake ganin ya yi sanadiyar faɗuwar ta zaɓe a jihar Katsina, uwar jam'iyyar ta ƙasa fa ta naɗa shugabancin riƙo wanda za su ci gaba da tafiyar da jam'iyyar a wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske, Katsina Dukku. To uwar jam'iyyar ta ƙasa za a ce ta kafa wannan kwamitin riƙo ne yayin da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar jihar Katsina suke yabo ga matakin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta ɗauka, wanda kuma za ka iya cewa yanzu uwar jam'iyya ta ƙasa tana da ita ma kwamitin riƙo ne.
Ƙwarai da gaske.
Shugabanci ne na riƙo bayan yin awon gaba da shugabanta da aka yi, aka ba da riƙon jam'iyyar ta ƙasa.
Na'am, to Sanata Umar Ibrahim Tsauri mamba ne a kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ta ƙasa, ya ce uwar jam'iyyar ƙwarai da gaske tana da hurumin rusa kowane irin shugabanci da kuma kafa na riƙon ƙwarya.
To, Sanata Tsauri ma yana ɗaya daga cikin masu goyon bayan wannan ra'ayi da kuma kafa kwamitin riƙon ƙwarya a jihar ta Katsina.
Na'am.
Kamar da tsarin mulkin jam'iyyar PDP ya tanada, a tsayar da shugabancin jam'iyya ko kuma a rusa shi aiki ne na uwar jam'iyya ta ƙasa. Kuma idan ba wasu dalilai ba masu ƙwari, ba a tambaye dalili don aikinta ne. Inda ta ga cewa akwai matsaloli wa'an suke buƙatar a sake shugabanci amma lokacin zaɓen shugabancin bai yi ba, to tana da ikon ta naɗa kwamitin riko wanda shi ne uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi ma jihar Katsina.
Sanata Umar Ibrahim Tsauri kenan, memba a kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a matakin tarayya, inda yake bayyana gamsuwarsa da kuma bayyana cewa jam'iyyar PDP ƙwarai da gaske tana da damar rusa kowane irin shugabanci da kuma kafa na riƙon ƙwarya.
To sai dai aka ce wai ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Kowa da irin tasa.
Ƙwarai da gaske, shi kuma barista MS Mahuta, ɗaya daga cikin masu baiwa jam'iyyar shawara a jihar ta Katsina, ya ce ba su yarda da wannan mataki da uwar jam'iyya ta ɗauka ba a jihar ta Katsina.
To ai dama kamar yadda ka faɗa, ra'ayin riga.
Ƙwarai da gaske, su suna daga cikin masu adawa da wannan mataki da uwar jam'iyya ta ɗauka da suka ce fa ba za ta saɓu ba.
Da wannan matsayi. Wai bindiga a ruwa.
To ga dai Mahuta.
A matsayinmu na zababbun shugabannin jam'iyya, muna da shekara 4 wadda constitution na jam'iyyar PDP ya ba mu a matsayin tenuwa ɗin da za mu. Constitution bai yadda da a ce an rushe shi ba an naɗa caretaker. Babu wannan tsarin a constitution, don haka ne ma muka tafi kotu. Kuma alhamdulillahi kotu ta ba da oda inda ta dakatar da wannan karan tsaye da aka yi ma constitution na naɗa caretaker har sai an gama shari'a.
Barista MS Mahuta kenan, ɗaya daga cikin masu baiwa jam'iyyar PDP shawara a jihar Katsina, da ra'ayinsa akan cewa su ba su yarda da wannan hukunci da jam'iyya, wato uwar jam'iyyar PDP ta ɗauka ba na rusa shugabanci da kuma kafa na riƙon ƙwarya.
To ka san wannan rushe-rushe duk bai rasa nasaba da faɗuwa zaɓe da har yadda zaɓen suka gudana a wasu wurare daban-daban. Ka san an yi zargin jam'iyyu da dama, akwai batun maƙarƙashiya, akwai batun rashin aikata kataɓus wajen shugabanci na gari da jagorantar jam'iyyun yadda ya kamata.
Kataɓus.
Hakan ya sa ake ta samun bayan zaɓen nan ake ta samun soke-soken wasu shugabanni da kuma kafa kwamitocin riƙo a wasu matakai a jam'iyyu daban-daban a Najeriya.
Na'am, za mu iya cewa jam'iyyun da suka fi kan gaba su ne ita musamman ita jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour, wanda duk wanda ya kwana ya tashi da sanin yadda ake ci gaba da kare kaina da kuma tattake waje akan abin da ya shafi shugabancinta a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Haka. Ƙwarai da gaske.
La'akari da yadda wasu suke alaƙanta dafa ƙasa da suka yi da rashin kyakkyawan shugabanci da ake samu daga wajen jagororin da suke jagorantar jam'iyyar.
To ka san su ne jam'iyyun da za a iya cewa sun zama wa juna kamar ƙadangaren bakin tulu.
Bakin tulu.
Idan ka duba jam'iyyar Labour da jam'iyyar PDP suna ɗaya daga cikin jam'iyyun da za a iya cewa sun ƙoƙarin ga ci ga rashi ne a wasu guraren da dama, sun dab suke da samun nasara a wasu guraren, amma kuma nasarar ta gagara saboda wataƙila yadda wata jam'iyyar ta zo ta kutso ta mamaye wasu ƙuri'un, aka raba ƙuri'un yadda suke zargi, wasu kuma ake zargin shugabancin na jam'iyyun wasu sun yi abin da ake kira antifati, maƙarƙashiya ga jam'iyya saboda zaɓukan fidda gwani da abubuwan da suke ganin an yi a baya.
PDP. Na'am. Na'am.
Na rashin dacewa a cikin siyasar dimokuraɗiyya cikin gida a jam'iyyun daban-daban.
To da yawan waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai za mu ji hukuncinsa a nan gaba idan kotu ta zartar, la'akari da cewa da yawan waɗannan ƙorafe-ƙorafe suna gaban kotu.
Ƙwarai da gaske. Haka. Haka.
To za mu jira har zuwa lokacin da kotun hukuncin.
Kotu za ta yi nata hukuncin, sai mu ga kuma menene matakin da jam'iyyun za su ɗauka na gyara kansu kafin watakila siyasar shekarar 2027. Ka san ana cewa ana ganin kamar shekarun da yawa.
Ƙwarai da amma kuma ai duk abin da aka samu lokaci aka ce mu samu lokaci za ka ga ya wannan haka yake.
Za ka wuya a sa masa lokaci ya zo ne. Ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda aka faɗa, ita siyasar dama aba ce mai gudana.
Wannan haka yake.
Ba wai bikin rana ɗaya ba ne.
Bikin rana ɗaya ba ne.
Wannan shekaru 4 ɗaukarsa za a yi ana yin shirye-shirye da ayyukan da suka kamata kafin shekarar ta 2027, wanda akan ce ba a fafar gora ranar tafiya.
Ranar tafiya. To mai wayo shine zai fara fafar gorar tashi tun yanzu kenan?
Ƙwarai da Kuma aka ce wai mai kwarmin ido dan hawayensa ya fito fili ko?
Da wuri yake fara kuka.
To Allah ya sa mu dace.
Amin dan Nabi rahmati.
Da fatan kuma Allah ya sa mu ga dimokuraɗiyyar ta samu inganta kamar yadda ake ta yi mata fatan tagomashi da kuma ci gaba da gyara kurakuran da aka samu a tsarukan zaɓenmu a Najeriya.
Fata. Na'am.
Wataran ya zama babu wani ƙorafi ko wani abin da za a iya cewa an yi shi ba daidai ba.
Wannan haka yake. To ina ga Abubakar, duka duka a nan fa za mu ɗaga aya a cikin wannan shiri a wannan rana.
Haka. Na'am.
A madadin dukkanin waɗanda suka dafa wannan shiri ya zo wa masu sauraro, sunana Abba Mikael Dandami.
Haka. Abubakar Garba Bala ke cewa mu huta lafiya a cikin wannan shiri na Kowane Gauta daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.